Sarauniya. Sarauniya, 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 sarauniya. Sarauniya, sarauniya, sirrin so media. Sarauniya, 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 sarauniya.
Shi yasa muka ce kowa sai mun tantance shi in dai zai ci kasuwanmu a Kano. Ma'ana in za ka nuna fim ɗinka a gidajen kallo, ma'ana idan za ka sai da waƙarka a Kano, ma'ana idan za ka kiɗan waƙarka a Kano, ko za ka shirya waƙarka, ko za ka shirya fim ɗinka a Kano, in kai rijista da mu, to a ƙa'idanmu cewa ba za ka ɗora wannan waƙar ba a kowane minhaji na tsarin social media ko wannan fim ɗin ba sai mun tace, kuma wanda muka tace shi za ka ɗora. Ba muna yi ba ne don mu takura, muna yi ne don mu tsaftace, muna yi ne domin al'ummar da aka ce ana wakilta. Ba inda za a yi kana wakilta ta kuma kana ba da ni a bebe ka ce in maka shiru. Da haka gwamnati ta shigo. Shi fim adabi ne, waƙa adabi ce, kuma adabin nan shine madubin duban al'umma. In ka ba da su ba daidai ba, gani a madubi sai na ga ai ba ni da kunne, kuma ni na sai na da kunne, ba ni ba ne. Sai na ga idanuna ɗaya a manne, ka gane? Ba ni ba ne. Sai na ga ba ni da gilas, amma kuma a madubi gashi ana gani na da gilas, sai ce ba ni ba ne. Ita masana'anta ce da ake kiranta wato creative industry, sai masu creative mind, sai mutanen da suke da fasaha ta zuciya da suke da ita da za su iya yin ba da wani abu na nishadantarwa ko tura saƙo da za su iya yin wani abu a kai. Amma in ba haka ba, babu wani abu da wato ɗan adam da zai yi ko idan muna takura ne ko wani abu ne, a'a, muna yi ne domin mu tsaya da kafafunmu, domin duniya ta ga cewa za mu iya, domin kuma duniya mu tallata wa duniya irin kyawawan al'adunmu da ta'adodinmu da kuma yanayin zamantakewarmu, da yadda za mu magance abubuwan da suke damunmu, kama da kan irin fyaɗe, kama da kan irin shaye-shaye, kama da kan irin su barace-barace, duk ga abubuwa da suke social issues. Ka ɗauko su ka yi fina-finai a kai, ka ɗauko su ka waƙe su, ka ɗauko su ka faɗi irin illolinsu, ka faɗo su, ka fita abubuwan da za su samar da wayannan abubuwan. Wannan shine abin da kullum mu muke kiran su masu harkar fim su dinga yi, domin a dinga taɓa mutane kai tsaye. Wani ta hanyar fim ɗin zai gano ashe wannan abin illa ne, ga yanda makomarsa ta kasance. Don da na sani suna ƙoƙari suna kawo irin wayannan abubuwan. Abun alhamdulillahi akwai gyararraki da yawa wanda ka san duk abin da kake kai yau da kullum, idan ka ji ana ɗan jan rigar ka, a'a kaza fa akwai ɗan matsala, nan taka birki, nan taka totar, nan giya zaka sa, nan rage giya, to za ka ga ka tafi cikin lafiya har ka je ka kai inda za ka kai.
Sarauniya, sarauniya.
Abin da yake faruwa, ai stakeholder ɗinmu ne, yana da rijista da mu. Hatta wannan loan ɗin da ake nema ya yi applying, yana nema. Da haka stakeholder ɗinmu ne. Ko da ya faɗi wannan magana, ya faɗi ta ne. Yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren, idan har ka faɗi wani abu, to me yiwuwa ka faɗe shi ne a cikin wani irin tunani da kake ganin kai iya tunaninka kenan. Zalika mablughuhum min al-ilmi, iya abin da yake tunani kenan. Amma ita kuma ai doka ita ce take haskaka komai, ita ce kuma take sa cewa nan ba haka ba ne, nan haka ne. Dan haka wayannan maganganu da yayi mutanen Kano, kaga idan har ya tsaya kan haka bai girmama su ba kenan. Idan ya ce masoyansa suna nan a Kano, ai mu girmama masoyi, ka yi abin da za ka kare mutuncinsa, ka yi abin da za ka nuna cewa ya ce ma son barka, sannan kuma ka bi irin abin da kake ganin cewa wannan abin da zan yi don masoyina, don kuma shi ma gyara tarbiyyar masoyina, ai wani abu ne ba tunaninka ba ne. Shi yasa idan ka yi ba za a ce kai ka je ka saki ba, a'a kawo wasu su kalla. Wani da ya zo shi ba abin da yake kallo, kawai addini yake kallo. Me za a yi an taɓa addini a cikin wannan a wajen preview ɗin nan? Wani shi kuma ba abin da yake kallo, al'ada yake kallo. Sannan wani kuma shi a'a, yaya harkar haƙƙin mata yake a ciki? Me yawa wata yarinya ce ta zo bata san kanta ba, kawai an mata wasu abubuwa, ita tana ganin kawai za ta zama star. To wannan abin, sannan ko kuma ma wani an zo ana yi ne, yaro ne, an yi violating din right wannan ɗin shi, saboda ana ganin bai san me yake ba. To wayannan abubuwan dole sai al'umma, sai hukuma ta shiga ta tsaftace, kai ka zauna lafiya, ka game da Allah lafiya. Sannan mutane kuma ba za su ganka wani daban ba, ba za su ganka wani mai bata musu tarbiyya ba, ba su kalle ka a wani mutum wanda shi baya son wato abin nan ɗin kintsin tarbiyyar 'ya'yansu ba da shauransu. Don haka in har mutum ya ce shi bai da Kano ba, ya ba mu a rubuce shi ba Kano, ya yi withdrawing ɗin abin nan ɗinsa ya koma Kaduna da shauransu, to mu kuma wannan muna da 'yan kasuwa.
Da yadda za a sai da kayayyakin. Ba wani ɗan kasuwa da zai sa mana fim ɗinsa, ba wani mai gidan kallo da zai haska fiminsa, ba wani wasa da zai zo ya yi a Kano, tunda bai da tsarin al'ummar jihar Kano abin da suke kai ba, abin da al'ummar suka zaɓi gwamnati suka ce gashi. Kuma wannan dokokin da aka yi ba yanzu aka yi su ba, an yi su tun kusan shekara 20 da suka wuce. Don haka idan har mutum ya zo ce shi bai yarda da wayannan abubuwan ba, kaga bai shirya da dukkanin wani abubuwa da mutanen Kano suke kai ba. Ka shi kenan sai mu ce to babu matsala, mu dai za mu alkinta al'ummarmu domin girmama su da suka yi suka ba mu jagorancinsu. Da haka za mu alkinta su, za mu kare wannan mutuncin. Kai ka je ka yi abubuwan ka da za ka yi, amma babu wani abinka ko kai a siffarka za ka shuka aiwatar da wani abincin jihar Kano. Hatta wasu abubuwa na tallace-tallace muna da hurumi a kansu. Za mu iya rubuta a kamfanonin cewa mu muna da, kana da matsala da mutanenmu. Ka gane? Da haka ai hukuma ce. Da haka ba za mu yi mu bar abin da muka san cewa zai taɓa tarbiyyar al'umma ba ko mu ƙyale don muna tunanin cewa wai mutum ya kai wani tseko ko ya zama wani abu ko menene. Babu. Kuma ni bana tunanin shi zai iya, zai tafi ma akan haka. Zai tafi akan tunanin cewa ai ya riga ya yanke shi kaza kaza kaza. Ba wani mai fim da yake fina-finan Hausa ko yake waƙa da Hausa. Wannan albarka ce, haka Allah ya wannan tsarin. Ba zai da Kano ba, wallahi za a ji shi, wallahi ba za a ji shi ba. Dan fim ne ni, producer ne ni, wallahi ba za a ji shi ba. Dan haka magana ce ta cewa kawai meye ka'ida. Kuma duk inda zaka je, Kaduna babu tarbiyya kenan. Kaduna babu tarbiyya, Katsina babu tarbiyya, babu, ba haka ba ne. Kusan abu ne ko ina akwai wannan, ba wanda zai da wayannan abubuwa. Dan haka mu Hausawa, Hausa Fulani wanda shi ma shi ne. Dan haka muna da kyawawan abubuwa da al'umman mu suke kai, kuma kullum muke ƙoƙari mu kiyaye wayannan abubuwan. Akwai abin da in ka zo ka ga ɗanka yana yi, ba za ka so ba, za ka ce kai dan me? To dan me yasa za ka tura ɗan wani? Dan me yasa za a ce ɗan wani? Dan haka wayannan su ne abubuwa. Ita gwamnati wai ko hukuma ba tana cewa ai wane, ai shi ma kaza, a'a. Shin me ka'idar doka? Ita ake karewa, ba personality na wani ba, ba Afakallah ba. Wannan wai wani ra'ayi ne na Afaka ake, a'a, ba shi ba ne ra'ayi. Wannan abu ne, tsari ne na doka wanda duk wanda ya zo haka zai zo ya yi shi.
Sarauniya, sarauniya.
Wato wani lokacin idan mutum yana so zai aikata laifi ko ya aikata laifi, wasu ya shiga siyasa yana ganin za ta ba shi kwaba. Abin da nake kiran ɓangaren dukkanin siyasoshi, su sani cewa al'umma su ita ce farko fiye da dukkanin wani ra'ayi da za ka zo ka yi. Wannan hukumar, kamar yadda na gaya maka, an samar da ita tun 2001. Kaddara suna ɓangaren Kwankwasiyya ne. Rabi'u Musa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda ya sa hannu a dokokin hukumar tace fina-finai. Duk wani abu da aka yi laifi, mu kamar 'yan sanda ne. Ka aikata laifi, za mu kama laifin nan, za mu kai ka kotu. Kotu ta kalli abin nan da ka yi, akwai? Eh, akwai. Kotu ta maka hukunci. Kuma ba kulle ka ba, ni ne Afakallah zan yanke maka hukunci ba, alƙali ne zai yanke maka hukunci. Sannan wannan abin da ka yi ko ka aikata, shin wannan abin ya saba ko bai saba ba? In ta ga kotu ta ga bai saba ba, za ta ce ba ku da hurumi akan wannan abin, a sallame ka, ka tafi abinka. Amma in har akwai, kotu za ta tuhume ka akai. Don haka zancen cewa wai akwai wani abu ne zancen siyasa ko kuma wani abu, ga laifi karara, gashi an gabatar da shi a kotu, ba kuma cewa aka ya ce min ai ya ce PDP ko ya ce APC ko ya ce kaza ba ne. A'a, ga laifin, ga tuhumar da muke yi, shine aka gan shi yayi. To tunda yayi wannan abin, ga abin da muke tuhuma, ai shikenan sai ku ta kula. To ai nan ca kuka yi, ai dan yana yin PDP ne kuka kama shi, ai ba ku da ina ruwanku da wannan abin, kotu za ta sallame shi. Amma an yi laifin, dan me yasa mutum zai shiga dan yana ganin yana da rigar siyasa ko yana wani ɓangare, sannan zai tunanin cewa wai idan yayi wannan abin wai zai zama kwaba da wancan abin, sai a ƙyale shi ta barna? Wallahi ko dan APC ne yayi, wallahi za mu taɓa shi, za a iya taka doka, wallahi sai doka ta taka shi. Don haka ba wani magana zancen wai sun ce wai kaza kaza. Wasu ne suke ja tunga, suke ganin cewa a tunda an zo da gyara mu ba mu yadda ba. Za ku iya gani ni ma an kama ni, ni ma an kama ni, ni ma an kama ni. Har wani ma zai ce ni ma in ka kama ni sai na kama ka. To duk wa'annan abubuwa ne, ai ba Afakallahu mahaukata ba ne. Abin da za ka yi, bari in canja, sai ka canja statement ɗin. Zan taka doka ka kama ni. Ita ce magana. Don haka maganar da muke a nan, shin menene dokokin da wa'annan hukumar ta tanada? Kano State Government, a Kano ne aka fara hukumar tace fina-finai a Najeriya kaf, a jiha.
Duk ba don wani abu ba, domin a gyara tarbiyyar mutane. To ba yanda za a yi kuma wannan abin da aka yi shi shekara 20 an zo ana cewa ga ƙa'ida, ga tsare-tsare, kai kuma ka dinga tunanin cewa wai kai an zo maka da sabon abu, kuma kai ba sabo ba ne, abin nan tsoho ne kai, amma saboda son zuciya da kuma abin nan yasa kuma ni na san ba wani mutum da yake son al'ummar jihar Kano da kuma yake tunanin wato makomar wannan al'umma tamu zai yadda da barna. Wallahi kowane ne a harka, muna kyautata zato ga kowane ɗan siyasa wanda muka san cewa yana da kishi da kuma ci gaban wannan wato jiha da kuma ci gaban ita wannan ƙasa tamu Najeriya, zai yadda ya goyi bayan ƙarya ko ya taya ƙarya faɗa ko kuma ji tausayin ƙarya. Ni na san wannan ba za ta yi ba. Don haka abubuwa ne suke a fayyace, abubuwa ne suke a fili, abubuwa ne ake yin su babu wani kumbiya kumbiya ko wata munamuna. A'a, ana yi ne domin yaya za a samar da tsarin da zai taimaki wannan masana'antar, abin nan ɗinta a ɗaukaka ta ta zama da daraja. Duk duniya akwai hukumar tace fina-finai, ai ba Kano kaɗai ba ne, hatta su dai suna da censorship board, kana googling za ka gani. Don haka har irin su America, su ne da ake ganin kawai kowa ma yana da yanci, suna da censorship board. In kai sai ka kawo an tace, in ka fitar da abin da ba wannan ba ne sai sun ladabtar da kai. To why mu da muke da addini, muke da al'ada, addinin ma irin wanda Allah ya yarda da shi, addinin musulunci, irin wanda Allah da shi, addinin musulunci, inna dina inda Allahi al-islamu. Don haka don me yasa za mu zo mu ba za mu ɗabbaka wayannan abubuwan da za su taimaki al'ummar mu, su kare mana mutunci da daraja da kuma ƙara ɗaukaka jihar mu? Duk inda ake fim a duniya, wannan garin yana ƙara bunƙasa, yana ƙara sani saboda aman wato adabin da ake fitarwa. Duk inda ake yawan rubuce-rubuce, ana fitar da garin ne domin aman garin yana ƙara fita a cikin duniya. Duk garin da ake yawan waƙe-waƙe, za ka ga yana ƙara fitar da aman garin, ana ƙara jinsa a duniya da yanda al'umma suke. Don haka wannan wato Malam Maje, abubuwa ne na tsari, ba shi da alaƙa da siyasa. Amma wanda yake gani zai shigo da siyasa ya shigo, ba wanda za mu kai don siyasa, amma ba wanda za mu bari ya taka mana doka kuma shi ma don siyasa. Da haka in ka taka doka, za mu gabatar wa kotu ga abin da ka yi. In kotu ta ce to, amma ba wanda za mu kai da sunan waye dan Kwankwasiya ne, ba wata doka da za mu kai ta, babu ma da wannan hurumin. Ba wanda za mu kai da sunan dan Gandujiya ne, ko dan Buhari ne, ko dan APC ne, ko dan PDP ne, babu. Amma za mu ɗauki mai kai ko meye kuwa kake takama da shi, za mu gabatar wa kotu. In kotu ta ga cewa wannan abin da kai ma ba mu da hurumi ko kuma ba kai laifi ba, sallame ka. Amma in har ka yi, to za ka je. In ka taɓa mu, wallahi sai ka ji mu. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Ƙarfin farin ciki bai wuce arba da idan masoyi. Kunci da bakin ciki in an yi rashin masoyi ai. Daɗi na duniya zaman abadan a gurin masoyi. Ashe hakan take so mai hana ai ta gani na laifi. Haƙuri in ya gaza ya za a yi a samu riba. Hankali in ya gushe ba rai ne an kayo rashi ba. Sarauniya. Sarauniya,